Jaruma a masana'antar Nollywood ta ce likitanta ya sanar da ita cewar shekaru 5 kawai za ta ƙara yi a duniya. Wata mata ta haihu a ƙauyen Shimfiɗa da ke jihar Katsina bayan mutanen ƙauyen sun gudu daga garin saboda fargabar 'yan ta'adda. Ɗalibin sakandare ya kashe abokin karatunsa da wuƙa a Akwa Ibom. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare, shugaban ƙasar Kenya Uhuru Kenyatta ya amince da Raila Odinga a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa. Za ku iya garzayawa shafinmu na Facebook da Twitter domin karanta labaran da muke wallafa muku a kowane lokaci. Haka za ku iya garzayawa a shafinmu na YouTube domin kallon bidiyon da muke saka muku a kowane lokacin, inda za ku rubuta Fara'a TV, ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa yadda za a sanar da ku a duk lokacin da muka sanya shirye-shiryenmu. To ga cikakkun labaran duniyar, ni ne Nura Muhammad. Jaruma a masana'antar Nollywood ta ce likitanta ya sanar da ita cewa shekaru 5 kawai ta rage ta ƙara yi a duniya. Jaruma a masana'antar fina-finan ta Nollywood, Kemi Afolabi, ta bayyana cewa likitanta ya sanar da ita cewa shekaru 5 kacal za ta ƙara yi a duniya ta mutu. Wata tattaunawa da ta yi da wani ɗan jarida Chude Jideonwo, jarumar ta ce tana fama da cutar daji mai suna lupus. A cewarta, likitan ya ce mata cutar ba ta warkewa ba ce, sai dai ta yi ta shan magani har zuwa lokacin da Allah zai yi nasa iko. Afolabi ta bayyana cewa ta kashe sama da naira miliyan 1 a magani, amma har yanzu ba ta samu sauƙi yadda ya kamata ba. Likitan nata ya ce mata, ki tabbata kullum kina cikin 'yan uwanki saboda aƙalla za ki iya ƙara shekaru 5 nan gaba. Tun a watan Janairu ne Afolabi ta wallafa a shafinta na Instagram cewa ta rubuta wasiya kuma har ta ajiye gurin da za a binne ta idan ta mutu a maƙabarta. Wata mata ta haihu a ƙauyen Shimfiɗa da ke jihar Katsina bayan mutanen ƙauyen sun gudu daga garin saboda fargabar 'yan ta'adda. A ranar Asabar 12 ga watan Maris ɗin shekarar nan, wasu mazauna ƙauyen Shimfiɗa sun shaidawa wakilinmu cewa wata mata ta haihu a ƙauyen bayan mutanen ƙauyen sun gudu daga garin sakamakon wasu motocin sojojin Najeriya da suka shiga garin a ranar Alhamis, inda suka kwashe jami'an tsaron zuwa wani sansani na daban. Mazauna sansanin 'yan gudun hijirar da ke makarantar Pilot Primary School da ke Jibiya, ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar Katsina, sun ce wani mutum ne da ya kasa gudu tun ranar Alhamis saboda rashin lafiya ya tabbatar musu da hakan a lokacin da ya isa sansanin 'yan gudun hijira a yau, bayan ya tsere daga hannun masu garkuwa da mutane. To don haka ne wasu mazauna ƙauyen ke kira ga masu hannu da shuni da su yi duk mai yiwuwa don aike da jami'an tsaro zuwa ƙauyen domin ceto matar jaririnta. Ɗalibin sakandare ya kashe abokin karatunsa da wuƙa a Akwa Ibom. Rundunar 'yan sanda ta jihar Akwa Ibom ta tabbatar da cewa wani ɗalibin makarantar sakandaren gwamnati wato ta Aka Opet, Samuel Ochimbon, ya caka wa abokin karatunsa James Elijah wuƙa ya kashe shi har lahira. Kakakin rundunar 'yan sanda na jihar, Odiko Madon, ne ya bayyana hakan a wata sanarwar da ya fitar a Uyo a yau Asabar. Ya ce tuni a kwamishinan 'yan sandan jihar Andrea Amegume ya aike da rundunar binciken sirri ta musamman zuwa makarantar domin daƙile sake afkuwar lamarin. A cewar kakakin rundunar 'yan sandan, ba wannan ne karon farko da ake kisa a makarantun jihar ba, inda ya ci alwashin cewa rundunar ba za ta zuba ido irin haka na ci gaba da faruwa ba. Ya ce kwamishinan 'yan sanda ya nuna ɓacin ransa kuma ya yi Allah wadai da abin da ya faru. Wato Macdon ya ƙara da cewa Wato ya ƙara da cewa daga yau rundunar za ta riƙa tura jami'anta, wato za ta rinƙa tura jami'anta su riƙa tabbatarwa kowane ɗalibi ya koma gida lafiya daga makarantar. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Kenya Uhuru Kenyatta ya amince da Raila Odinga a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa. Shugaban Kenya, wato shugaban ƙasar Kenya Uhuru Kenyatta, ya amince da tsohon abokin hamayyarsa Raila Odinga a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen bana. Shugaban mai ci, wanda ba zai iya sake tsayawa takara ba kasancewar ya riga ya yi wa'adinsa na biyu, ya shaidawa taron dubban jama'a a Nairobi, babban birnin ƙasar, cewa ba ya shakkar cewa Mr. Odinga ne jagoran tawagar. Watan da ya gabata jam'iyyar Jubilee mai mulki ta ƙulla ƙawance ƙarƙashin jagorancin Mr. Odinga. A shekara ta 2018, Mr. Kenyatta da Mr. Odinga suka ayyana zaman lafiya bayan ƙazamin tashin hankalin da ya biyo bayan zaɓen shugaban ƙasa. Sun kasance abokan hamayyar siyasa tsawon shekaru da dama da suka gabata. To duka-duka wato labarun kenan. Sai dai za ku iya tura mana saƙo a nambar mu ta WhatsApp mai 08133376020, ko kuma adireshin mu na yanar gizo, wato fara'atv@gmail.com, ko kuma ku garzaya a babban shafin mu na intanet www.fara'aradiotv.blogspot.com domin karanta dukkanin labaran da muka yi muku tanadi. Madadin dukkanin waɗanda suka taimaka mana har labaran suka zo gare ku, ni Nura Muhammad ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.